Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na shirin Dandalin Matasa, wanda yake zuwa muku daga nan kafan sadarwa na Kaftan TV Abuja. Shirin Dandalin Matasa shiri ne mai matuƙar nishaɗantarwa game da faɗakarwa. Shiri ne da kan gayyato matasa a yayin da muke zama mu tattauna da su akan zamantakewa, rayuwa, ci gabawan matasa da sauransu. Yau ma a kan kullum ni Fatima Muhammad Mudi ni zan jagoranci shirin, a yayin da muke cikin ɗakin shirin namu da Malama Hasiya Garba, wanda matashiya ce wanda ta gama makaranta kuma mace ce, a yayin da za mu zauna mu tattauna da ita akan yanda mace ya kamata ta gyara jikinta. Shin wace ce mace? Menene matashiya mace ya kamata ta yi saboda ta ga rayuwarta ya ƙara kyau da inganci? Saboda fa mata ana matasa mu ne ƙarshen bayan al'umma. To ko shakka babu haka ne, amma ko shakka kuma babu mata mu ne masu gina al'umma, mu ne masu ba da tarbiyya da sauransu. Malama Asiya, barkanki da zuwa cikin shirin namu.
Barkanmu dai, Hajiya Fatima.
Kin ji maudu'in namu. Malama Hasiya, kin sa kowa na da yanda yake kallon mace, kuma a kowa da irin fassarar da yake ba ma mace. Amma so da yawa zaki ga, amma ko a zahiri mu ne dai masu ba da tarbiyya, saboda mace wa'yan suna cewa dan shekar rayuwar mu dan kankani ne, daga aure, daga she an girma an fara zuwa makaranta, ana gamawa sai aure, a haihu, a ba da tarbiyya, kenan. To amma kuma wani ɗan sun sha bamban, wa'yan suna ganin ba haka bane da sauransu. Amma ke a naki ganin, a fahimtan ki, ya kike kallon mace? Wasu kuma mu an maida mu kaman kayan ado ne. To amma na kin gane, amma kuma ko shakka babu inda akwai mace akwai ado, tabbas haka yake. To amma ya kike, menene, me kike, ya kika ɗauki kanki game da ke mace ce?
To ni a gurina mace ba gangar jiki ba ce kawai. Mace wata aba ce zan ce mai kyau wacce Allah ya ma baiwa.
Sosai.
Kuma mace ita ce tushen tarbiyya, ita ce uwar gida da komai da komai. Wanda rabin abubuwa ba za su taɓa yiwuwa ba tare da mace ba, saboda amfaninta da kuma wannan ɗinta a cikin rayuwarmu.
Haka ne sosai.
Mace kusan komai ce zan ce a rayuwa.
Tabbas haka ne. To Malama Hasiya, mu duba an me kike gani, ko kuma in ce yaya kike ganin matashiya mace ya kamata ta bi don ta ga ta tafiyartar da rayuwanta don samun rayuwa mai inganci? Mu duba, kin ga fanni daban-daban bayan da gyaran jiki, an san, kin san maganar kwalliya ma shigo, saboda a bayan mun ce duk inda aka ga mace
dole za a ga ado.
Ado. To game da wannan akwai abubuwa da muka faɗa akan tarbiyya. Yaya kike kallon abin nan? Menene ya kamata mace ta yi don ta ga a gashi nan ta ci gaba, ta zama abin alfahari a al'umma?
To ɗaya daga cikin abubuwan da mace za ta yi don ta ga ta ci gaba kuma ta zama abin alfahari a cikin al'umma, kin ga kamun kai yana da ciki.
Sosai.
Especially ma mace matashiya. Kamun kai ya fi komai amfani a cikin rayuwarta a lokacin da take tasowa. Duk da idan mace ta tashi da kamun kai, wasu mazan za ki ga suna mistaking ɗin shi da
girman
da girman kai, wanda kuma wannan mummunan fahimta ne da ke tsakanin mata da samari. Kuma duk macen da ta san kanta dole za ta kama kanta, za ta san mutuncin kanta, ba za ta bari wani ya wasa da ita ba, tunda ita ba 'yar tsana ba ce ba ko kuma abin wasa. Wannan haka yake. To kin gani, a tunanina macen da take so ta zama wani abu a rayuwa, barin a matsayinta na matashiya, babban abin da za ta yi wa kanta, wanda kuma adalci ne wanda ya fi komai amfani a rayuwanta, shine kamun kai, ta kama kanta. Me nake nufi da kamun kai? Idan ina ce kamun kai, ba wai irin rashin shiga harkar mutane da kyansu ba. Kin ga ko yawan tara samari ma yana daga cikin rashin kamun kai. Ko kuma ke a ce a matsayin ki na mace you are everywhere, kawai you don't know yourself, ke kanki ma Baki ma san mutuncin kanki ba, ballantana ma wani Yawwa, ballantana ma wani ya mutunta ki.
Kina ko ina da ko ina.
Amma idan kika kama kanki fa, ko namiji ne kika haɗu da shi, zaki ga ya ɗauke ki da daraja. Zaki gani yana kula da ke kamar ya samu wani babban abu a rayuwarsa, saboda ya same ki a natse.
Kaman kwai. Kaman tangar.
Of course, saboda ya ga kin san ciwon kanki, kin san darajar kanki, kin san mahimmancin kanki, kin ɗauki kanki da wannan like sama, shi kanshi ba zai yi wasa da ke ba. Kuma duk inda kika je a rayuwanki, mace wanda zaki ga take da tarbiyya, take da natsuwa, yanda mutane suke ɗaukanta, suke son associating da ita daban ne. Duk da ko a cikin matan ma wasu za su dinga gani kamar duk macen da ba ta da irin wannan sakin fuska, sakin jiki din da maza suke kira girman kai, su suna gani kamar rashin wayewa ne. Ba rashin wayewa ba ne ba, kamun kai ne. Kuma a matsayin ki na mace dole ki kama kanki.
Haka ne.
Dole ki kama kanki. To kin ga idan kika san ciwon kanki, kowa zai so ya jawo ki jiki, barin ma mutanen kirki. Like you be attracted to good people, ba wai mutanen banza ba.
Haka ne.
Kin gane? Amma idan aka ganki ga ki ga yanda kike, ko da zaki samu mutanen ma da za su dinga wannan ɗinki a rayuwa dan ki ci gaba, zaki gani yawanci ba mutanen kirki bane ba. Perfect example, kamar yadda zaki ji, kar in ji inda bai kamata ba, zaki ji ana cewa ai wance kaza ta samu ɗaukaka, wane ya mata kaza, wane ya mata kaza, amma daga baya sai ki dinga jin wasu maganganu suna biyowa baya, kamar a dinga yar iska ce, ai kazanta yayi kaza. Kin gane kalan wannan abubuwan? Rashin kamun kai ne. Eh, ta samu ɗaukakan kuma ta kai inda take so ta kai a rayuwan, amma menene, mutumin kirki ba zai jawo ta a jiki ba ya mata wannan taimakon. Kin gane?
Na gane.
Saboda idan kika lura, idan suka tashi musu ma ba dan Allah suke musu ba, sai dan za su samu wani abu a wajensu. Amma idan kin san mutuncin kanki, namiji ko ɗan iska ne, komin ya yake, duk kalan taimakon da kike nema, kin gane, a gurin shi, idan ya zo dole zai zo miki da wannan mutuntawan da wannan girmamawan a matsayin ki na mace.
Ya zai ji shakkanki.
Kuma da kamun kanki da komai, you get what you want, ki kai inda kike so ki kai a rayuwa.
Haka ne sosai.
To shine kawai abin da yake nan.
To Malama Hasiya, kin yi magana a da dama, amma mu duba ta fannin da kika ce mata yanda suke zuwa za su kai, a misali ana zargin a'a ko namiji ne ke musu wani abu da sauransu. So da yawa zaki ga a wannan lokacin wata mace ta kama mutuncin ta, ana mata kallon a wannan fa ba gurin zuwa bane, amma tana kai wani mataki a rayuwanta za a fara aibanta ta, ana zargin ta da lalaci. Wanda kuma idan muka duba ta wani gefe, za ki ga har Hausawa suna ikirarin namiji duk abin da ya yi ado ne, amma mace ko da ba ta yi wani abu ba ta kama kanta, har ana mata kallon mai ɗagun kai a misali, ko kuma ana ganin bata waye ba. Saboda kin san, kar da in tsallaka in koma wani magana daban, amma akwai wani labari da na taɓa ji kamar wannan maganan da kika yi yanzu na wani yake cewa saboda ita yarinyar mai kunya ne, kunyan shi ma take ji, sai yake cewa shi baya son ta saboda lack of exposure. A Hausance kamar irin bata waye ba, wayewa ba, bata waye ba sosai. To amma so da dama zaki ga a wannan lokacin ko da mace ta kama kanta ta kai wani mataki a rayuwa, zaki ga ana zarginta da yin wani abu ko kuma yar iska, mutane su fara ce mata yar iska. To amma kuma namiji zaki ga yayi komi, amma shi ana mai kallon ma ko da laifi ya ado
cewa ya samu hanya mai kyau ne ya samu ko da
ko kuma ado ne, in ya zo ma ya daina abin da yake yi, a misali ba za a yi pointing fingers a ba za a ce a abin da ya yi kaza kaza. To amma ya kike gani? Kina ganin shi ya kamata al'ummar mu su zo a zauna a gyara wannan abin yadda ake kallon wa'insu mata? Mace ko da ba lalaci take yi ba, ana son makalawa mace tambarin abin da take yi.
Kina ji, wannan kuma wani mentality ne da mutane suke da shi wanda baki isa ki canza shi ba.
A canza.
Shi yasa ake cewa ko mun yaya zaki kasance a rayuwanki, abinda zaki fara yi na farko, ki yi ƙoƙari ki gyara tsakaninki da ubangijinki. Kin ga kalan wannan abun baki isa ki fita zargin jama'a ba, ko mun yaya zaki yi. Ke dai kawai idan kin san me kike yi, kin san kanki, Ai shi yasa na ce miki wacce ta san kanta. Ke kin san kanki, kin san abin da zaki iya, kin san abin da ba za ki iya yi ba. Abin da mutane, don't care about what people will think of you.
Abin da yanda al'umma za su kalle kake.
Yawwa, kwata-kwata kake kawo wannan, saboda idan kika sa wannan a ranki ma, ƙarshe yana iya kawo ki ƙasa. Amma ke kin san cewa zuciyanki is pure. Kin gane? Kin san hanyoyin da kika bi kika yi making ɗin shi a rayuwa. Ba iskancin kika yi ba, ba wani duk wani abu da mutane za su kawo ma zuciyansu kika yi ba. Kuma shi Allah ya sani. Ba ki taɓa canza wannan ba. Wannan idon da suke kallon ki da shi, wannan kuma damuwansu ne.
Wannan su da Allah.
Saboda haka dama mutane, haka mutane suke. Ba za ki iya canza ba za ki iya canza wannan tunanin ba, ba yau aka fara shi ba, kin gane?
abin ga
Kuma mutane suna mancewa da cewa ɗaukakan nan da suke gani ta Allah ce.
To Malama Hasiya, mu duba a misali a lokacin da za ki ga duka irin abubuwan nan babu, ba za ki ga ana ikirarin ai mace 'yar iska ba ne. Mutanen da nan ma za ki ga irin haka ɗin ba su faruwa, da wuya ke faruwa. To kuma sai ya zama a yanzu nan ya canza. An san da zamani da lokaci, amma a matsayin ki na matashiya mace, kina ganin wani hanyoyi ne ya kamata a ga an bi saboda irin a datsa ko kuma in ce a magance irin abubuwan nan da suke faruwa, yanda zaki ga an yi tambarin mace ba daman ta taso, a mata tambarin yar iska duk yanda ta kai da kama kanta, ko kuma wata un zaki ga ta kama kanta amma alhamdulillahi babu wannan. Wani kuma nan da can ba zai wuce ba kawai, ko da ta wuce za a ce mata ai yar iska ce.
Kuma ba hakan take.
Kuma ba haka din bane. To mu duba yadda abubuwa suke faruwa. A'a, zamani ne ya zo da yanayin abubuwa suka sauya haka sosai kuma, amma wani hanya kike gani ya kamata a bi don a ga an magance abubuwan nan?
Kina ji? Lokaci yana canzawa, zamani yana canzawa. Akwai wannan. Kin ga, zan iya cewa a lokacin baya muna wani lokaci ne da kar da in ce ana tauye haƙƙin mata. Idan kika lura yadda mata suke fitowa yanzu su yi hustling, su yi karatu, su yi abubuwa da sauransu, a zamanin da ba haka yake ba. Mace an san ta 'yar gida ne. In ta tashi, highest ta samu wani karatu ma shine karatun Islamiyya. Duk ido bai buɗe da mace ta je ta yi karatun boko, ta nemi aiki, ta yi sauran wasu abubuwa ba. Kin ga, to ke ma kanki idan kika duba wannan lokacin zuwa yanzu, kin san akwai bambanci. Amma yanzu mun zo wani zamani da abubuwan da mazan suke fitowa su yi, shi matan suke fitowa su yi, wanda wasu suke kalubalantan wannan, suke ganin cewa ke a matsayinki na mace akwai level ɗin da bai kamata a ce kin kai a rayuwanki ba ko kin taɓa, saboda iyaka na maza ne. Kin gane?
Na gane.
Kamar yadda wasu ba su yarda da karatun ya mace ba, har zaki ji ana cewa idan mace ta yi zurfin karatu yar iska ce.
Eh, tabbas.
Saboda da an san cewa mazan ne suke yin dogon karatun, ba a san wani a ga mace ta tashi ta yi primary school, secondary school, high institution, ta zo tana aiki kamar yadda mu za mu fito aikin office, maza ma su fito, muna gogayya da su da wasu abubuwan. In wani mara fahimta ne ko a haka ma sai ce ai wance ba ta da kamun kai, barin ma irin masu tunanin shirme ɗin nan, ko wasu ma da kansu. I'm sure ke ma kanki kin zo across maza daban-daban wanda su ce miki ni baran iya soyayya da mace wanda ta yi aiki ba, baran iya zuwa soyayya da mace wanda ta yi university ba. Kin gane? Duk kalan wannan abubuwan suna daga changes ɗin nan da aka samu, shine kuma ya canza tunanin mutane. Kin gane? Saboda har yanzu wasu suna finding abun wani sabon abu ko kuma wani abu ne da har yanzu sun kasa saba da shi.
Sosai. Kin san so da yawa, Malama Hassan, mun zo wani gaba da dole sai an yi wannan magana. So da yawa idan mace ta fito tana magana kan irin wannan amma ana mata kallon kaman wancan theory ɗin nan ake cewa feminism. A ce feminist ce. Kin san kowa da irin kowa da irin fahimtan shi da yayi.
Saboda ta zo tana magana akan haƙƙin mata.
To idan an ce wannan, kawai ana ganin kamar a ai mace ba ta son ta bi umarnin Ubangiji, ko kuma ba ta son ta tsaya a ƙarƙashin miji, ko kuma ta yi abin da ya dace. Kin gane? Domin ai an san mu yanda muka taso, ai mu 'yan amana ne. A misali daga gurin iyayenka, Kana ƙarƙashin kulawansu, ka koma gurin mijinka. Idan kuka girma kuka tsufa ma, a misali ko mijinka ya rasu ya barka a duniya, a ƙarƙashin ko ɗanka Dole ko ɗanka ne zaka tsaya ƙarƙashin shi, saboda mu haka ai Allah ya To ai kuma ina ganin kaman gata ne ma wannan.
Dole akwai wani namiji wanda zai kula da ke. Haka Allah ya yi.
To ina ganin so da yawa waɗansu mutane suna kasa fahimtar wannan. Ba wai, amma ya kike kallon wannan a gabaki ɗaya a dunkule? Shin a'a, mutane sun kasa fahimta, a'a, mace ita ga abin da take nufi? Duk da dai na san akwai tabbas masu irin ra'ayin nan da za su ce su ba za su iya bin namiji ba.
A wannan ɗin maza ba.
Kuma Allah ya riga ya ba mu namiji wannan girman shi. To amma ya kike ganin wannan abubuwan baki ɗaya?
To ni zan iya cewa I don't have much to say a ta wannan ɓangaren, saboda I'm not a feminist, kuma ni I'm not in support of feminism kwata-kwata.
Ba kamar ke ba ki da ra'ayin cewa ina ganin masu
Kin gane? Saboda na yi respecting wannan din darajar da matsayin da aka bamu a matsayin mu na mata, da duk wannan din da zaki kai a rayuwanki, dole namiji ya kula da ke a matsayinki na mace. Ni a nawa tunanin wannan ba karamar girmamawa ba ce ba.
Sosai, sosai, sosai.
Saboda dole ya kamata a ce kina kasan wani.
A tabbas.
To ni abin da zan iya cewa akan mata masu wannan din, ni yanda nake ɗaukan shi, maybe, amma kan mu judging ɗinsu.
A'a, ai ba wai kin san menene aka zo magana irin wani, kana ma tsoron faɗan abin da zai fito daga bakin ka, kada Allah ya jarabce ka. Eh, sosai.
Shi nake gaya miki, idan kika duba yawanci kalan wannan matan, mata ne da have been through a lot.
Okay, sun yi sun
Ko sun je sun shiga wasu halaye a rayuwarsu, Yawa wasu zaki gani abubuwan da ya canza su, irin su toxic marriage da relationships dai haka da sauransu, sai ki ga mace ta fito ta zama feminist kwata-kwata, she's against men.
sun faɗa irin abubuwa daban. Okay, ba ita kwata-kwata ba ta son maza ke, ya zan saka a Hausance. ita ba
Yana daga cikin abubuwan da ke jawo wannan a musu uzuri. Shi yasa na ce miki I don't have much to say akan wannan, amma ni is something that I'm not in support of.
Biki lamunta da shi ba ke.
Gaskiya. Gaskiya ban lamunta da shi ba.
Saboda kin san yanzu nan yanda kike bayani a yanzu nan, dalilin da na so in ji ra'ayinki, masu kallon mu in za su iya ce ai wannan kuna ganin ta feminist ce, ba ta son, gani take yi kamar kafaɗanta ɗaya da maza. Kin san da zaran ka fara magana sai a fassara.
Ne. Yawa yanda suke fassarawa kenan.
ake fassara ma'ananka.
Amma ai ba wannan bane ba, duk inda muka ga namijin yayi laifi za mu bashi, ita ma macen in ta yi rashin gaskiya za a bata. Ba wani, amma abin shine yawanci mazan su ne suke yin abin da za a yi magana su yasa sai suke gani kamar mu we are always against them. Ba haka bane ba, saboda kamun ki ji mace ta ma namiji ɗaya, namiji ya mata dubu, barin ma a wannan zamanin. To shi yasa ko da yaushe maganar da ake akan mazan, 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 ba wai ba ma goyon bayan su bane ba, kin gane? Amma duk inda muka ga gaskiya za mu faɗa. In an zo ɓangaren da matan suke rashin gaskiya, mu za mu faɗa. An zo ɓangaren da maza suke rashin gaskiya, za mu faɗa. Ba ma kin goyon bayan kowa, kuma ba ma bin bayan kowa. Gaskiya kawai mu muke yi.
Bayan kowa. Tabbas haka ne.
Haka ne.
To da duka abubuwan nan, Malama Asiya, ke matashiya ce kuma ke mace ce, kina ganin akwai wani abu musamman da yake jawo koma baya a rayuwar mace matashiya, mata idan suka taso a wannan iya shekarun? Kinsa phases, lokaci ka daban-daban daban ne ya kasu a rayuwar mace, haka ma namiji, amma saboda muna magana akan mata ne, barin karkata ta wannan gefen. Amma me kike gani yake jawo koma baya a daidai wannan lokacin da mata suke matasa? Dan mace matashiya ne, me kike gani yake jawo koma baya a rayuwarsu?
To,
An ce a rayuwarmu, tunda ni ma matashiya ce.
ɗaya daga cikin abubuwan da zan ce yake jawo koma baya a cikin rayuwar mace matashiya, kin gani akwai, kamar yadda muka faɗa, rashin kamun kan ma yana daga ciki. Dole dole ma shi ma kanshi babban ci baya ne a matsayin ki na mace a ce baki san ki kama kanki ba. Kamar yadda na ce, a ce kina mace kuma, kin gane, abu ne da baki ma kanki adalci ba, kuma you're slowly killing yourself, kuma kina dawo da kanki baya.
Kina da Eh.
Kin gane? To sai kuma rashin kamun kai shi ma yana da cikin rashin tarbiyya za mu ce.
To amma Malama Asiya, ta yaya kike gani shi wannan tarbiyya? Saboda a maganar nan an kira tarbiyya, an kira tarbiyya, ya fi a ɗirga.
To ai dama duk inda aka kira mace sai an kirawo tarbiyya.
To amma waɗansu ba su san menene ma yake nufi da tarbiyyan nan ba. Shi shin tarbiyyan nan menene? Kin gane? To amma kafin ki amsa mana, ina ganin bari mu je mu ɗan numfasa saboda ki sha ruwa, ke ma ki jiƙa makoshin ki. Idan muka dawo sai mu ɗaura. To masu kallon, muna fatan kuna jin daɗin shirin namu kuma kuna bibiye da mu a daidai wannan gaba. Za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. A dakace mu. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Dandalin Matasa. Muna fatan buku motsa a gaban akwatunan talabishin ɗinku ba, kuma kuna bibiye da mu. Malama Asiya, barkanmu da dawowa.
Barkanmu da dawowa.
Muna ta magana a kafin mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, muka ɗan taɓo ɓangaren tarbiyya.
Kan tarbiyya.
Shin saboda mun tattauna da dama akan tarbiyya, amma shin menene wannan tarbiyya? Menene tarbiyya yake da amfani, ko ma in ce wani rawa muhimmiya yake takawa a rayuwar mace? Sannan ma so da dama zaki ga mutane ba su san ma menene wannan tarbiyyan ba. Ana yi ne zaki ga a'a, an ce a'a, ai tana da tarbiyya, daga gidan mutunci ta fito. To a'a, faruwa yake yi. Kin san wannan shari'a dai an ce ba an ce ba, na Allah ne abin shi. Dan Allah ya shirya bawan shi, shikenan. Allah dai ya ƙara shirya mutum. Amma ne shin za mu ji menene wannan tarbiyya?
Ni in aka ce in yi bayanin tarbiyya, zan iya cewa tarbiyya kamar wani kyakkyawan horo ne da ake ba ma mutum tun yana yaro domin ya tashi ya zama mutumin kirki, ya zama ɗan mutunci. Kuma shi yasa ake cewa shi tarbiyya abu ne da yake farawa daga gida, domin tun mutum yana yaro yake tashi da shi.
Haka ne.
Idan aka samu akasi, mutum bai tashi da tarbiyyar nan ba, shine zaki ga ya tashi ya zama na banza.
Haka ne.
Kin ga, amma a ce shi yasa uwa mace tana playing babban role a ɓangaren tarbiyya.
Tana da rawa da take takawa mai ƙarfi.
Babban rawa da take takawa.
Muhimmiya.
Saboda ita aka sani da zama da yara a gida, ita ce za ta tashi komai sun tashi. Wani yaron ma sai ki gani bai ganin baban shi sai yayi wata ɗaya. Kin ga duk abin da yaron nan zai yi, ita ne in ta ga yayi ba daidai ba za ta kwaɓe shi, ita ne za ta ce mishi, wane, ga yanda za ka yi, ga yanda ba za ka yi ba. To kalan wannan abubuwan su ne tarbiyya. Duk abin da aka tada mutum da shi, duk halin da aka tada shi da shi, haka zai tashi yana yi.
Tabbas haka ne.
Shi yasa ake cewa in uwa ta banza ce, sai kiga yaro ya tashi ya zama na banza, saboda bayan da za a yi a ce mutum ya zama na kirki bayan wanda shi ma ya tada shi ba na kirki ba ne ba.
Haka ne, tabbas.
Kuma zan iya cewa ɗaya daga cikin abubuwan da suke ɓata tarbiyya, kamun mu je bad influence, mu fara da mutum tun yana yaro. Uwan nan dai da aka faɗa, uwan nan in ta kirki ce, yaro zai zama na kirki.
Haka ne.
Idan ya tashi, sai ya tashi ne wannan kuma idan ya haɗu da abokai da wasu abubuwan, saboda shi an ce idan mutum yana wannan, mutum canzawa yake yi kamar yadda yake girma.
A shi yasa tabbas, shi yasa zaki ga ake Haka ne.
Yana tashi yana haɗuwa da mutane, yana haɗuwa da abokai. In mutum ne mai saurin ɗaukan hali, idan ya haɗu da wasu yaran da ba su samu tarbiyya ba, sai su ɓata mishi tarbiyya.
Tabbas haka ne. Shi yasa ma zaki ga, Malama Asiya, ake cewa ana shan mugun ɗabi'a daga wurin uwa, daga mama.
A nono ake cewa.
Eh, sosai, haka ne. Amma kina ganin abubuwan nan ta ya suke ƙara Ya ake samun taɓarɓarewar tarbiyya? Tunda ki magana akan bad influence, shine haɗuwan abokanai. Idan ka wa'yansu kuma sai su ce duk ko ka haɗu da abokanai ba shi zai sa ka tarbiyyan gidanku ya barka ba. Amma kuma kamar yadda na ce a baya, shirya na Allah ne.
Ni bana ɗaukan wannan wai ko ka haɗu da abokan banza ba shi zai sa tarbiyyanka ya lalacewa ba, ya lalace ba. Akwai ra'ayi yana daga ciki. Wani mutumin kuma zaki ga duk yadda kika zauna da shi yana da saurin kwafan halin mutum. Kawai kai dai sai dai ka yi kai sa'a ɗaya za a samu idan shi mutum ba mutum ne mai saurin ɗaukan hali ba, ko ba mai koyan abu ba, ko kuma bayi da ra'ayi akan wannan abubuwan da za ya tashi ko yake da wannan abokan da suke yi ba. Akwai wannan, za ki ga wani ya yi shekara da shekaru cikin mutanen banza, amma ko shaidan shi aka tashi bayarwa, za a ce shi mutumin kirki ne.
Shi na daban ne.
Shi na daban ne. To kamar yadda kika ce, shi abu ne wanda Allah ne kawai yake karewa.
Shirya na Allah ne.
Shirya kawai shi ne na Allah ne. Kin ga kamar rashin tarbiyyar da zaki gani mutum ya tashi da shi, za a iya cewa tarbiyyar ne bai samu ba.
Wani kuma, amma ba kya ganin kamar iyaye su ma suna da wani irin, suna ƙoƙari iya nasu irin?
Suna daidai, suna ƙoƙari sosai, amma shi yasa aka ce miki akwai wa'in iyayen da su kansu ba su samu tarbiyyar ba, ballanta nasu tarbiyyantar da yaran nasu.
Haka ne. Tabbas.
Kin gane? Shi ne zaki ga yaro ya tashi kamar yaro ne yana ƙarami, zaki ga ke a matsayin ki na uwa ko na uba, yaro yana abu ba kwaba babu harara. Kake expecting tun yana yaro baki hana shi wannan abun ba, kuma ki ce sai ya girma zaki hana shi da wannan That means ke ma kanki wannan halin abu ne da kika yi accepting kuma ya okay with it, shi yasa baki kwabi yaro ba.
Tukunna. Hausawa suna cewa
Kin gane? To shi kuma yaro duk abin da ka tada shi a kai, da shi zai girma. To kin ga wannan da hannunki kika lalata abinki.
Haka ne.
Akwai kuma wanda zaki ga an ba su tarbiyyan daidai daidai bakin gwargwado, kalan wa'inda in ma blaming ne zaki blaming akan tarbiyya, sai ki ga su kuma can sun je sun watse. Wannan iyayensu sun yi daidai bakin gwargwadon su, kawai kaddaran su ne haka. Kin gane? Ko kuma sun je sun haɗu da ƙawayen sun lalace, ko wasu zaki gani ba su gaban iyayensu sun zama 'yan iska. Kuma ba wai tarbiyyar ne ba su samu ba. In zaki je ki bincika gidansu da wani abu, zaki je iyayensu mutanen kirki ne, amma me yake faruwa? To kin ga wannan yin kansu ne. Dama an ce mutum duk inda ya kai wasu shekaru a rayuwansa, duk inda mutum kamar in ce ya balaga, ya san abin da yake daidai da wanda ba yake daidai ba. Shi yasa aka ce ko zunubi ne ya dawo kanka, duk abin da ka yi za a rubuta maka abinka. To kin ga wannan kuma su ba hannun iyaye a ciki, sun yi daidai bakin gwargwadon su. Kai kuma ka kai matsayin da zaka zaɓi hanyar da kake so ka bi.
Haka ne.
In baka zaɓi na kirkin ba, sai ka bi wanda kake so.
Haka ne.
To kin ga wannan ba laifin iyaye ba ne ba. Shine kawai abu da zan iya cewa.
Tabbas, haka ne. Kuma A baya ma kin magana akan yanda watan tarbiyyan yake, har zaki ce dan yaro ya girma ya kai wani shekaru ba lokacin ne kamata ka hana shi ba.
Haka ne.
Shi yasa ake ji Hausawa suna ce ma idan bishiya tun tana ɗanye ake karya ta, dan kuma ta bushe ba za a iya Tanƙwara ta ba, tabbas.
Ba za a iya tanƙwara ta ba.
To Malama Hasiya, mu duba baya. Zan mai da mu baya. Mun yi magana akan idan aka ga mace an ga ado. To Malama Hasiya, me zaki iya cewa akan wannan? Yaya shi ado da gyaran jiki yake da mahimmanci a rayuwar mata matasa? Kin san ina ganin wa'yansu ba su san mahimmancin shi ba. Kin ga tsafta, ko shakka babu, yana daga cikin cikon addini. Babu ma yanda za a yi a ce a dawo ma ta fannin, babu yanda za a yi a ce ki je gaban Allah ko ibada ki je a datti. Shi yasa ma mu mata muke da lokacin da ba kowane lokaci muke sallah ba. A misali, idan kana cikin najasa ba za ka je ka yi ibada ba. To mu dawo, yaya kike kallon ado ne a rayuwar matasa? Wa'yan zaki ga akwai adon. Bismillah.
To ni zan iya cewa ado a rayuwar ya mace, ko in ce ado ga ya mace, abu ne da ya zama dole. Abu ne da ya zama dole in dai kin san ciwon kanki. Dan shi ma yana daga cikin sanin ciwon kai, saboda abu ne shi ado da tsafta abu ne da ko ba za ki yi don wani ba, ya kamata a ce kin yi don ki ji daɗi a jikinki.
Kin gane? Kuma ita mace da ado aka santa, kamar ɗawisu take. An santa da ado, kin gane? Kuma abinda mata da yawa ba su gane ba shine wannan shi tsafta da ado da kike gani a gurin mace, kawai mutum mai tsafta mai tsafta ne. In ma baki da kuɗi, akwai hanyoyi da yawa da zaki bi ki tsaftace jikinki. Kin gane? Kamar irin kin san baki da, ba za ki iya affording kuɗin turare ba, zaki, amma zaki iya wanka biyu a rana.
Sosai, kuma ma ga alum.
Zaki iya wanke
A misali, ga alum.
Ga alum ɗin nan, zaki gani in kina ma da body odor ne, yana taimakawa sosai. Zaki saka, zaki shafa shi, duk inda yake wari a jikinki zai bari. Ko kuma ga matira, shi kamshi ko yaya yake kamshi ne. Kamshi ko yaya yake kamshi ne. Ki kula da jikinki a matsayinki na mace, ko dan lafiyarki. Ita tsafta tana daga cikin lafiya. In babu tsafta, babu lafiya.
Haka ne.
Kin gane? Ko abubuwa da dama ma sun ishe ki. So ni a gani na, ado is part of rayuwar mace, is part of rayuwar mace. Abu ne da ya zama dole a kanki a matsayinki na mace. Ba sai wani ya ce miki ya zaki yi ba. Ya kamata a ce kin yi tunani, ko baki yi don kanki ba, ya kamata a ce kin yi don mutanen da suke kusa da ke. Ko yanda mata zaki ga wata kamar tana yin wan samari, ko ba ta tana jin daɗi za ta yi don irin wani ya ganta so that you find her attractive, kin gane?
Ya ga yana son ta, ta burge shi.
Kuma maganan gaskiya shine, ko su mazan ba mahaukata bane. In baki da tsafta, ba wanda zai so ki, ba wanda yake son
Ko ma mai dattin namijin zai so mace mai tsafta.
Haka ne, wani su suka ma fi son matan mai tsafta. Sai ki ga namiji ma mai tsafta, wani bai ma damu da dole sai na samu tsafta.
Sai da sai ya gyara ko ya ɓaci, eh.
Amma shi ya damu ya samu mace mai tsafta a rayuwar shi. Kuma idan ya samu macen nan mai tsafta, za ta gyara shi.
Tabbas haka ne. To Malama Hasiya, mai tuba, kin ga idan aka ce ado, mata da yawa ko kuma matasan mu za su yi tunanin ko irin fankeke da ake shafawa, a shafa jambaki da gazar da sauransu. Na ganin mata ba su san bambanci a wannan adon daban da adon da ya kamata a ce ke a mace kin iya. Wata ba za ta miki kwalliya ba, amma kuma ba za ta sa miki turare ba, amma in ta saka miki hijabi, saboda tsantsan gyara jikin da take yi, ta cire kika sa, ba za ki so ki cire ba saboda yanayin hijabin da ya kama da jikinta. Wata ko ba ma za ki iya sa kanki ba a hijabin. Wata da ba za ta, ba wai muna faɗa ne saboda mu gyara ga baki ɗayan.
Na fahimta.
Wata za ki ga wannan hijabin, astaghfirullah, amma wallahi idan ta shafa miki foda, sai kin juya kin ƙara kallonta.
To kina ji, ni abu da zan iya cewa a matsayin ado ga 'ya mace, ni ina da wani belief ɗaya, shine ado da kike gani ga 'ya mace ba wai kwalliya bane ba. Kin gani, kina mace, adonki ya zama tsaftarki da kuma kayan sawanki da kuma halinki, shine ma babban ado.
Sosai.
Kin gane?
Eh.
Ya zama na ke kin ga ɗaya, in kina son ki ado, yanzu muna zamanin da ni kamata ni na ɗauki makeup ƙauyanci. Wallahi idan na ganki kina makeup ma, irin zan ce eh, barin ma macen da is addicted to makeup, kullum ki ganta da kwala, wani irin kallo zan miki, in ce to wannan me haka? Ko maza da yawa ma ba, they don't find them attractive anymore.
Ba su irin ba sa burge su.
Canza wannan yake yi, zai canza ki, sai ki ganki gashi kin yi kyau, in ki goge, wata bata ma iya kwalliyan ba, idan ta yi ga ta yi kamar wata aljana.
Sai canza kamannu.
Amma ado na farko da zaki shine ki gyara fatan ki. Kina mace, at least fatan ki a ce yana da kyau. Idan aka ce kin gyara skin ɗinki, wallahi ko man baki kika saka, Zaki yi kyau.
Zaki kyau. To Malama Asiya, kin zo
Ki sa kayan ki mai tsafta, shine kawai adonki.
Kin zo fannin gyaran fata da jiki. Kin san so da yawa ya bambanta. Idan kika ce gyaran fata da jiki, waɗansu za su sha kaman ka shafa mai ka canza, idan kai baki ne ka koma fari a misali, in ma kai farin ne ka koma tau, daga nisa ana ganin ka. Ba wai ina aibanta masu yi ne ba a misali, amma kin san komi na da irin kalan illan shi a misali. To ya menene zaki iya cewa game da wannan?
Da ne magana akan gyaran jiki, ba wai ina nufin ki je ki cinye jikinki da bleaching ba.
Gyaran jikinki shine ki nemi abin da zai fito miki da skin color ɗinki. Kin gane ko? Da zai gyara, ba ma sai kin yi bleaching ba, ba sai kin shafa wani mai ba. Ko dan Vaseline ɗinki kike manage, ko kuma akwai mix of creams ma da zaki dinga yi masu natural ingredients da zaki yi wanda zai gyara miki fatan ki. Kin gane? Kin ga kamar man kwakwa, man kwakwa yana gyara jiki sosai. Barin ma ke in mutum ne wanda baki da irin tabbai haka a jikinki, in kina amfani da man kwakwa zai gyara miki jiki sosai. Kuma idan ana maganan gyara na fuska, har ma na jikin ma, ba sai kin shafa mai ba. Akwai abubuwa waɗanda aka sani tun da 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 ana yi, aka sani a matsayin wannan ɗin kwalliyan mata. Kin ga kurkur yana daga ciki.
Sosai.
Su dilkan nan haka da sauransu. Ki samu ɗan kurkur ɗinki da su Nescafe ɗinki da lalle, ki zuba lemun tsamanki.
Har da lalle.
Ko da zaki mutsake jikinki, wani idan ya ganki ma ba zai san wai ba mai kika shafa ba. Zaki fito zaki kyau, at least baki destroying skin ɗinki ba. Shi mai saboda chemicals ɗin da ake sa mishi kashe fata yake yi. Haka ne mana.
Sosai.
To amma kin ga idan kika bi wannan hanyar, gashi ba wani kashe kuɗi sosai, kuma kin gyara jikinki, kin samu abin da kike so. Ni da na ce gyaran jiki, ban ce bleaching ba.
Sosai, saboda ki fayyace ma masu kallon mu.
Ba sai bleaching ba, amma in kina son ki bleaching din ma, kina iya yin mai tsafta.
Sosai. Akwai mai tsafta?
Akwai mai tsafta wani yanzu.
Sai ki mana bayani. Malama Asiya ta shahara akwai bleaching mai tsafta.
Eh, wata za ki ga idan ke tana bleaching din, kuma kin san mayukan nan suna da ƙarfi saboda wari. Sai ki gani jikinki duk green veins, ko kuma ki ga mutum in ya matso kusa da ke ma, duk kalan turaren da za ta yi amfani da shi, wallahi ke kanki you no feel comfortable saboda ƙarnin da yake tashi a jikinta.
Ji wannan ƙarnin.
Amma akwai mayukan ma da zaki shafa wanda duk ba za su miki wannan abubuwan ba. Kuma in ma bleach ɗin ki so ki za ki yi, ba wanda zai sa miki dark knuckles ba, ya sa miki kaza, ya sa miki kaza. To kin ga duk kalan wannan abubuwan ne ma wanda mu mata muka damu da su, shi namiji ina ruwan shi?
Ai ko dai ba.
Amma su sun damu da shi a jikin mata fa. Ke ne kike gani akwai wani zaki gani shi bai son mace mai tabo, bai son mace mai kaza kaza, kala kala da zaki gansu.
Dama kafin ina son in tambaye ki wani tambaya da muka zo gaban nan. Ke Bakanuwa ce?
Ni Bakanuwa ce.
To shikenan, ina da abokanan wasa a Kano da yawa. Malama Hajiya, da gaske ne mazan Kanawa sun fi son mata farare, shi yasa a Kano ake yawan bleach? Shi haka muke ji, Raɗe raɗin da muke ji kenan.
Haka nake ji.
To kuma ke Bakanuwa ce, za mu so mu ji daga bakin kin san an ce waƙa a bakin mai shi tafi daɗi.
Ko haka nake ji. Eh, maganan gaskiya dai haka nake ji, kuma zan iya cewa ni ma na tabbatar mazan Kano suna son mata farare, saboda idan kika gani yawanci duk inda namiji Bakano ya ga faran mace, duk inda faran mace take, to namiji Bakano yana wurin.
Subhanallahi.
Ba ma sa rating baƙaƙen matan at all. Kin gani?
Ba ma sa ga
Eh mana, shi yasa zaki ga yawancin matan su, sai ki gani har ya kai ma suka tashi, sai ki ga wata ta mai da fuskar fara, jikin duk baki.
Allah sarki.
She wants to feel among.
Allah sarki, to dai ya tabbata mata yawanci suna abu saboda su burge maza kenan.
Sosai. A yawanci zan iya cewa 95% na mata, aje 5 ɗin, suna yin abu, barin ma 'yan mata suna yi ne saboda maza.
Malama Hasiya, anya zan yarda da wannan magana?
Shi yasa na cire 5 ɗin, maybe mu mun shiga cikin biyar ɗin.
A To Malama Hasiya, mu dawo kan mu zo mu ci ya ake cewa albasa goro ne, ya Hausa take karin make da bake Bakanuwa. Kakka ka ci goro da ko albasa ne. Hausa ta ɓace, amma da Malama Hasiya, ba kya tunanin mata su ma suna da ra'ayinsu akan wannan magana? Ina da zan samu wata, ina ganin wani sati da insha Allah za mu gayyaci wata ta zo mu tattauna har da ke akan wannan magana. Da gaske mata suna yin abu saboda su burge mata maza ne? Ya tabbata haka din?
Ai shi yasa na ce miki yawanci mata, 'yan mata, duk abin da suke yi suna yi ne don su burge maza. So da ni na taɓa ganin wata da na mata magana akan menene, sai she was like, "Ah, to duk ba dan mazan muke yi ba."
Allah sarki.
To ke kanki akwai abubuwan da wallahi tallahi in ba dan kina jin kunya, ai namiji ko a hanya zaki haɗu da shi, ba za ki so ya ganki anyhow ba.
Ai saboda ai kin san wani abu, ai saboda wannan bai kamata a ce kana mace ba killa ka fita a hargitse.
Kina canza kanki.
Kin gane? Ya kamata kamar yadda muka faɗa ne a baya, inda aka ga mace an ga ado da tsafta. Kin gane? To bara mu duba maganan tsaftan nan. Mun yi magana akan tsaftan jiki, amma ba mu taɓi ina ganin mai mahimmanci ba, shine tsaftar muhalli. Duk abin da zaka ci, cuta sun yi yawa tun ma ga mata yanzu nan, nan da nan zaki ji mata muna ya ja miki ƙaramin cuta nan da nan zaki ga.
Abin da kika raina sai ki ji ya ja miki ciwo.
Ina ganin mata ma mun fi wannan cuta, har zaki ji ana cewa yana iya hana haihuwa. Wani kuma ma ba rashin gyaran bane. Amma ya kike gani tsaftace muhalli da inda za muhallinka da abincinka zai iya taimakon rayuwanka don guje ma irin ƙananan cututtukan nan?
Shi yasa aka ce ita tsafta lafiya ce. Me yasa kika ji a baya na ce miki ai ko ba za ki yi ba don ki impressing wani ko don ki jawo ra'ayin wani, za ki yi don lafiyan kanki.
Don ki burge wani?
Saboda abin da kika raina sai ki ga ya jawo miki ciwo. Ciwo ba sai na jiki ba, akwai na fata. In baki tsaftace muhallinki ba, dole ba za ki raba kanki da skin infections ba. Kin gane? To tsaftace muhalli ma, duk mutumin ma da bai da muhalli mai kyau ba mutum bane ba. To in ma an sa shi a layin mutane, ni zan iya cewa mahaukaci ne, saboda mahaukaci ne kawai yake kwanciya a gurin da babu tsafta ko ya zauna a gurin da babu tsafta. Ita tsafta da kike gani, ita is part of our life kawai, abu ne da ba mu iya cirewa ba.
Ba za ka iya cirewa ba.
Dole dole in dai kina son ki zauna lafiya, dole sai kin yi tsafta.
Za ki gama idan kana da tsafta za ka ringa ba ma mutane sha'awa su zo gurin da kake da sauransu, ga mala'ikun rahama ma da sauransu.
Da Sun fi son mai tsafta.
To kamshi gidan kana ya saka
To kin gani ko kawai ai in aka ce tsafta, ba wai an ce ki wasu abubuwa da yawa ba.
Kuma
ki share guri, ki goge.
Sosai.
Ki cire kayan jikinki, ki yi wanka, ki wanke.
Datti ma na jawo shedanu da yawa.
Shine nake gaya miki, shine kawai zaki ga kin zauna lafiya. Ba wai kina da yin kuɗin da zaki saya ka zaki yi ka zaki yi abubuwa da yawa ba, amma me ita ma ita tsafta ba ma ta buƙatan komai. Tsafta ba ta buƙatan komai. Iyaka in wanka ne ki nemi sabulu.
Sosai.
In wanki ne ki nemi omanki. In ɗaki ne ki share, ki karkaɗe, ki wanke zanin gadonki, ki goge. Shine kawai, ba wani abubuwa masu yawa.
Sosai haka.
To idan kika yi haka sai kiga kin zauna lafiya.
Haka ne, tabbas.
Kuma barin ma kin ga bayan tsaftan gurin kwanciya akwai na ban ɗaki.
Haka.
Akwai na ban ɗaki wanda shine yake jawo yawancin cututtukan mata. Shine saboda na ji kin yi magana akan sai ki ji wasu an ce ba za su iya haihuwa, ba za su iya kaza, ba za su iya kaza.
Kana da sauransu ƙananan cututtuka da suke jawo su koma manya.
Yawwa, to kin ga a bayi ake ɗaukan kalan wannan cututtukan yawanci. Baki tsaftace ban ɗakin ki ba, kin je kin tsugunna, ko kuma ke mutum ne da kike tsugunnawa a ko ina, ta yaya za a yi ka rabu da cuta kina mace, bayan an gaya miki guri ne da ya kamata ki killace shi, ki gyare shi, to kuma baki gyara ba, baki san ki gyara kayan da ke cikin jikinki ba? To kin ga baki nemi ki zauna lafiya ba. Kuma kala wannan cututtukan su ne suke developing har su zama babban ciwon da zaki ji an ci suna jawo matsalan haihuwa, matsalan kaza, matsalan kaza.
Manya. Mahaifa da sauransu.
Amma idan kika gyara, idan kika tsaftace ban ɗakin ki, ba ruwanki da kalan wannan matsalolin. Shine ba ruwanki da shi.
To Malama Hasiya, wani irin kira zaki wa matasa gabaki ɗaya akan zamantakewa gabaki ɗaya, kafin mu je ki gaya mana wani abu da matasan mu duk inda suka ga Malama Hasiya wannan magana za su tuna? Amma kafin nan ki, wani irin kira zaki wa matasa gabaki ɗaya masu kallon mu?
To ni kira da zan yi wa matasa shine dan Allah mu san ciwon kanmu. Me nake nufi da mu san ciwon kanmu? Mu san abin da ya kamata.
Sosai.
Mu san abin da ya kamata. Duk abin da muka san zai iya jawo mana matsala a rayuwa ko kuma na rashin wannan ne, mu yi ƙoƙari mu yi avoiding din shi.
Mu guji wannan abin kenan.
Kamar dai irin mu kama kanmu. In ke mace ce, natsuwa haka da sauransu, shi ma wannan ya biya a matsayinka namiji. Kuma kamar sana'a ma, Ba sai mace ba, ba sai iya namiji ba. Zama zama ba abin yi ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba. Mu tashi mu nemi sana'a, mu kama kanmu, mu yi abin da ya dace a rayuwarmu, abin da zai kawo mana ci gaba a rayuwa. Duk wani abu na rashin wannan, mu fita harkan shi.
Sosai. Haka ne.
Kin gane, duk wani abu na shirme da na shiririta, saboda in aka ce matashi ana maganar mutumin da yake tasowa, shi tsaka-tsake yake, bai gama girma ba kuma ba yaro bane ba.
In ba zai ƙara ƙaruwa ga kai ba.
To kin ga a wannan lokacin ya kamata a ce muna yin duk wani abu da zai sa mu kai matsayin da muke so mu kai a rayuwa, kuma ba tare da sanin ciwon kan nan ba da kuma yin abubuwan da ya dace, bayan da za a yi mu kai matsayin nan da muke so mu kai. So yanzu shine lokacin.
Haka ne, tabbas haka To malama sai kin yi magana akan sana'a.
Shine kawai da abin da iya
Duk inda na ji sana'a, na ji matashi, matasa sun yi magana akan shi, so nake in ji ra'ayin mutum, duk da dai ba shi ne maudu'in, amma me zaki iya faɗa kafin mu kai gaban nan?
Kamar business ideas ko me?
a'a, A'a, wani ɗan tsokaci zaki iya yi mana kaɗan, domin lokaci ya gama hararo mu, akan rena sana'a da matasa suke yi, minti 1.
Ban gane ba.
Wani kin san matasa na wa'in suna da rena sana'a, suna ganin kamar sun fi ƙarfin wannan abu.
Ok, ita sana'a abu ce da take buƙatan consistency.
A'a, kin san wa'insu matasa suna da
Ko yaya sana'a take, kin gane, kar ka raina ta, ai daga karama ne take zama babba. Komin yaya sana'a take, ka riƙe ta da hannu biyu, kar ka raina ta. Za ki gani, ni na ga, bari in baki wani wannan ƙaramin labari. Akwai wata wanda na sani tana sayar da me ma ake ce mishi, alawan yara ko menene, irin kayan ciye-ciyen nan take yi wanda muke rainawa, eh, gani a shago 50 100.
Tuwon madara?
Wallahi yanzu za ki ga tana, idan ta yi su, tana yin su ne da yawa, ta dinga distributing ma supermarkets, kin gane?
Masha Allah.
Wanda kuma ko ni lokacin da na santa, sanda ta fara, irin abu ne ma na irin ku aika gurin wance a karɓo mun kaza, kin gane kalan abun nan. To kin gani, abu shi sana'a yana buƙatar naci da haƙuri. Ki naci mishi, ki ci gaba da yi, ki ci gaba da yi, tun ba a san ki ba, tun kina raina sana'a, har za ta zo ta zama miki wani babban abu. Kin ga ita ba za ta taɓa manta ba yanzu duk wani abu da ta yi ko ta samu a rayuwa, ta san sanadiyar wannan tuwon madara ne. Wanda kuma maybe da a baya ta raina shi, amma saboda ta jajirce, ta yi haƙuri, ta ci gaba da yi, yanzu an kai matsayin da babban babban wannan ne a gurinta.
Masha Allah, to Malama Hasiya, mun gode ƙwarai. Lokacin mu ya gama hararo mu tas. Muna fatan idan muka ƙara kwankwasa ƙofa zaki buɗe mana.
Kullum, always available.
To, mun gode sosai.
Na gode.
To masu kallon, muna fatan kun ji daɗin shirin namu sosai kuma kun ilmantu, kun nishaɗantu. A daidai wannan gaban zamu nannaɗe tabarman shirin namu a madadin ni Fatima Muhammad Mudi da na gabatar da shirin, da ita kuma baƙuwar tamu Malama Asiya Garba, da kuma duka 'yan Kaftan TV, muke cewa da ku a huta lafiya. Ma'assalam.